Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Yau rana ce ta Litinin wanda muke gabatar da karatun Adda'u wad-Dawa, wanda suka fi sani da Aljawabul Kafi, a kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Alfurqan. Yau mun wani rana ta Litinin, daren Talata, 8 da watan Rabi'in al-Akhir, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 23 da wata na 10, watan Oktoba, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Yau za mu tashi darasi na 29, haka ne, a cikin jerin darussa da muke gabatarwa na Adda'u wad-Dawa, wanda kuma muna nan akan zancen al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala da yake yi bisa mutanen suke tsammanin cewa kai duk abin da zaka yi, Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne. To sai suka shantale da wannan fahimtar, suka zamanto masu saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malai yake ƙoƙarin ya kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma bambanta mana fahimtar magabata na gari akan wannan qadiyar. Ya koro muna hadisai masu dimbin yawa da suke tsoratarwa, wayanda suke sa mutun ya shiga cikin tetayin kansa. Wanda satin da ya gabata mun kwana akan hadisin da yake bayani cewa mutane guda uku su ne wanda Allah subhanahu wataala zai fara kunna wutar jahannama da su. Muna fata, muna roƙon Allah ya muna tsari da waɗannan mutanen. Daga ciki akwai wanda Allah subhanahu wataala ya banya ƙarfi. Ƙarfi zai iya doka a nan, zaka iya fassara da ƙarfi maddi ko ma'anawi. Allah ya bashi ƙarfi na tunani, zai da ina da ide da zai kawo don ci gaban addini, ko kuma za a tafi da shi wajen yaƙi. Duka malamai sun fassara, wanda kuma yayi abun ne ba dan Allah ba, sai dan dai a ci ayaba sa. Nabi kuma shine malamin da Allah ya baiwa Alqur'ani da kuma sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi da'awa, ya karantar, amma ba da manufar neman yardan Allah ba, sai dan ne manufar ya samu suna a cikin al'umma da shuhura. Allah ya kare mu da wannan. Na kuma shine mai kuɗin da Allah ya baiwa kuɗi, shi ma yayi duk wani dangin alkhairi da ake buƙata mutun ya aiwatar a matsayin sa ne mai kuɗi, amma kuma sai aka yi rashin sa'a yayi abun ba dan Allah subhanahu wataala ba. To shi ma wannan zai tashi a gaban Allah, ladar sai Allah ya sanya ta haba'an mansura. To shine ma ya ce wa sami'tu shaykh al-islam, na ji malamin musulunci. Idan aka ce shaykhul islam, kana karatu baya buƙatar sai ai maka bayanin ko wane ne. Ana ne Ibn Taymiyyah kenan ko? Da kaji kana karatu aka ce yaqulu shaykhul islam, wannan ma'ruf ne, al-ma'ruf la yu'arraf. Ina ga cikin Mala Abdul Halim, Allah ya ba su karatu wanda kusan a zamanin sa ba a taba samun mutum mai karatu irin nasa ba, kuma yayi gogormaya wajen kare wannan musulunci. Kuma muna fatan sun yi dan Allah, dalilin shi yasa Allah ya tsare abun karatu su, kuma Allah ya sanya mu abun albarka har na baya suka zo suna amfana. Ai ba shi kadai ne malami a wancan zamanin ba, wasu ma baka taba jin sunan su ba. Haka ne, Allah ya dace da mu. Yace wasamitu shaykh al-islam yaqulu kama anna khayran nas al-anbiya, fa sharru nas man tashabbaha bihim min al-kadhabina wadda'a annahu minhum wa laysa minhum. Yace kamar yadda mafi alkhairin mutane a cikin mutane ba wanda ya kai annabawa alkhairi, sun fi kowa. Haka ne, cikin mutane baki ɗaya ba wanda ya kai annabawan Allah alkhairi, ba wanda ya kai su daraja da falala, sun fi dukkanin wani waliyi, sun fi dukkanin wani shehi, matsayin su ya dara na kowane malami a duniya, saboda zababbi ne cikin halittun Allah subhanahu wataala. To fa sharrun nas, daga mafi sharrin mutane kuma.
Man tashabbaha bihim, su ne wani suka kamanceceniya da su, min al-kadhabina, daga cikin maƙaryata, wasu ke tunanin suke dorawa kansu cewa su ma annabawa ne. Sana fada a wancan sati, a satin da ya gaba, cewa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu mutane da dama sun fito suna da'awar annabtaka, suka ce su ma annabawa ne. Amma dai a ƙarshe Allah subhanahu wataala yayi maganin su. To wayannan daga cikin sharrin al'umma, daga cikin sharrin al'umma shine mutun ya iddia'in nubuwa, kai kirarin cewa kai annabi ne. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa annabin Allah shine watan al-hashir kuma al-aqib, shine annabin ƙarshe wanda ba wani annabi wanda zai zo bayan sa. Kuma Qur'ani ai ya tabbatar da wannan ko? Allah ce wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabatin ne ba wa khataman nabiyyin, afwan, na'am, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Kaga cikamakin annabawa ne, ba wani annabi da zai zo bayan sa, babu shi, la nabiyya ba'dahu, ba wani annabi da zai zo bayan sa. Idan ko mutun yayin iddi'a'in nubuwa a shari'a kashe shi ake kawai kai tsaye. Shari'a ta kawai in kai iddi'a'in nubuwa kashe shi za a yi. To wadda annahu minhum, kuma sai yayi da'awar cewa shi yana cikin annabawa, amma walaysa minhum, baya daga cikin su. Yace fa khairun nas ba'dahum al ulama, da mafi alkhairin al'umma bayan annabawa al ulama, usune malamai. A cikin al'umma kaf ba mutane suke tattare da alkhairi kawai malamai, sun fi kowa alkhairi. Wannan ko ka so ko baka so ba, haka zancen yake. Jama'a mun fahimta? Ai Qur'ani ma ya tabbatar da wannan. Jibi alqur'ani, Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm qa'iman bil qisti. Wa ulul ilmi, da ma abuta ilmi, suwa yake nan? Na'am, malamai. Kuma Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama'u. Sadai wanda suka fi kowa jin tsoron Allah a cikin al'umma, cikin bayin Allah baki dai, Allah ya ce al ulama'u malamai ne. Innama tufidul hasar, in ji malaman balaga suka ce harafi ne na takaitawa, kamar Allah ya takaita jin tsoron sa kadai gawa ga malamai. To mafi alkhairin mutane bayan annabawa malamai ne. Kuma ai wancan hadisin da ya gabata da aka ambata mutane guda uku, da masu kuɗi da malamai da kuma masu ƙarfi, wannan kusa ana annabi na son ya karantar da mu cewa fa wannan su ne al'umma. Duk da a wata ruwayan faɗin malamai cewa al'umma guda uku ce: malamai, masu mulki da masu kuɗi. Ina fatar mun fahimta. Haka malamai su fi kowa alkhairi a duniya, saboda alkhairin su ne ma Allah subhanahu wataala ya sanya la tastaghfiru lahu man fis samawati wal ard. Abunda ke cikin sammai guda bakwai da abunda ke cikin ƙasa guda bakwai suna roƙa musu gafarar Allah subhanahu wataala. Kai hatta kifin da ke cikin ruwa, hatta kifin da ke cikin ruwa yana wa malamin da ke karantar da mutane addinin Allah addu'a. Manzo ya ce hadda tururuwa a cikin gidanta, tururuwa ma tana wa malamai addu'a. Ba wani da ya samu wannan darajar a duniya kamar malamai. Kuma duk duniya ba a yi mutumin da mala'ika yake sabka daga sararin samaniya ya shimfida furafukansa sai malami. Shine kawai mala'ika yake shimfidawa furafukai ya taka ya wuce, saboda albarkar karatu. Jama'a mun fahimta? Kuma su malamai in aka tashi kiyama suna ƙarƙashin kunar Allah subhanahu wataala. Bal ma a wata ruwaya suna cikin mutanen da Allah zai baiwa dama su yi ceto. Dai a wani hadisi ta yashfa'u yawmal qiyamati arba, a hadis ruwayar Imam Ibn Majah, mutum guda wani suke yin ceto kallar mutane, daga ciki sai ya ce akwai al-ulama, malamai. To Allah ya sanya mu a ciki. To su wani malamai ake zance? Ana nihin malamai rabbaniyun, malamai na Allah. Domin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala cikin littafinsa Al-Farq bayna awliya'illah wa awliya'ish shaitan yayi zance cewa malamai asnaf ne. Malamai akwai wanda suna shiga da'awa ne da manufa, Wasu manufarsu dan Allah ce al'ummar Annabi ta gane karatu. Wani kuma yana shiga ne dan dai ya samu kuɗi, yana samun kuɗi ya daida da'awar. Wani kuma suna yake nema, yana samun sunan kawai kuma ya bar wa'azin. Wani baba abu a'a so yake ya samu shuhura, dokaka a cikin fagen, yana samun dokaka kuma shikenan ya aje. Wani kuma so yake duk ɗan mata su yi ciya akan sa, da an kare kuma shikenan an aje da'awar. Yace na Allah su ne zaka ga sun yi jiya, su yi shekaran jiya ayi jera su, kuma yau ayi da su, gobe suna da ma ayi da su. Alamun Allah ya karɓi aikin mutum inji malamai. Shi ma dalibin ilimi mai da'awa shine Allah ya tabbatar da shi akan aikin har mutuwa. Ba kowa ba yake samu cikin malamai ya ta karantar da mutane alkhairi har mutuwarsa, ba kowa ba ne yake samu wannan. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sanya mu cikin bayunsa ar-rabbaniyun. Da kamar ce mafi alkhairin mutane bayan annabawa su ne al-ulama, malamai, washuhada da shahidai, wanda suka mutu wajen yaki su ne shahidai. Wanda duk ya mutu wajen yaki, duk da a wata ruwayar ma manzala ne cewa akwai su shahidai bancin wannan, daga ciki akwai wanda ciyan ciki zai kashe sa, zai ajalin sa. Duk wanda ciyan ciki yayi ajalin sa shahidi ne inji Annabi Muhammad. Haka duk wanda ruwa za su ci, ruwa ambaliya ta ruwa ta yi sanadiyar mutuwarsa, yayi shahada. Haka duk wanda gini zai fado masa ya mutu, shi ma yayi shahada. Mace a wajen naƙuda, mace a wajen naƙuda sai ta mutu a wajen haihuwa, annabin Allah ce tayi shahada. Idan aka kashe ka wajen kare mutuncin kanka kai shahada. Jama'a mun fahimta? Kaga shuhada suna da yawa, kuma su ma suna ga cikin waɗanda za su yi ceto a wata ruwa cewa Allah zai ba su damar su yi ceto. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wal mutasaddiquna, da kuma masu al mutasaddiqun, masu sadaka. Al mutasaddiqun masu yin masu kyauta. Kaga malamai, shahidai, masu kyauta, al mukhlisuna masu yi dan Allah. Domin ya tabbata cewa so da yawa zai mutun zai yi sadaka ba dan Allah ba. Kamar da na taba jin wani malami na ba da tarihin wanda daga cikin magabata, irin talauci ya sha masa kai, talauci ya addabe sa, duk cizo ne har yake tunanin ma sai da gidansa. Ya fito kuma sai game da cikin ƴan uwa wani abokanansa, sai wani ina zuwa, ya ce shi bai ma san da zai ba saboda rayuwa ta masa daurin huhun goro, Allah na jarabawa. A ƙarshe sai wannan mutum ya ɗauko gurasa ya sanya masa zuma a ciki ya basa. Yanzu kuma yana jin yunwa, kuma sai tuna iyalinsa a gida. Sai ga yanzu me ya kamata shine ya koma gidan ya kai ma yaran da su ci wannan abincin, wannan gurasar. Yana saman hanya sai ga wata mata da dannanta yana ya shiga cikin wani taghyirul hal, irinsa ya canza, alamuna cikin matsanancin hali. Kace masa na halaka da girman Allah ka bani abin da zai ci. Ga yaron ta kuma ga diyansa. Zuciya guda take cewa ka kai ma diyanka, zuciya guda ce ka taimaka masa. A ƙarshen dai kawai sai yanke shawarar cewa bari ya taimaka ma wannan matar, sai ya taimaka mata. Yanzu kuma tafiyar ta fasa zuwa gida, bai san ma ina za shi ba. Yana cikin wannan halin na damuwa sai ce kai bari ma ya je gida kawai, duk abin da yake faruwa ya faru. Yana zuwa sai ya tarar da raƙumma doke da kaya bakin gidansa. Raƙumma doke da kaya bakin gidansa. Malam yana zuwa sai ya ga wani wanda cizo ya dan girmaye sa a shekaru haka. Suka gaida, sai yake tambaye sa ina mahaifinsa, sai ce ai Allah ya masa rasuwa. Sai yake faɗin irin alkhairin da mahaifinsa ya masa a rayuwa. Yace to tun wani lokacin da mahaifin ya masa wannan alkhairin sai ya ware wata dukiya cikin wannan abun da mahaifinsa ya basa. Yace kaga wannan duka gaba ɗaya rabon mahaifinka ne, na ware su ne rabon mahaifinka ne. Sai ta mishi ina ƴan uwanka? Sai ce ai duka ƴan uwan ba kowa, Allah masa rasuwa, shi kadai ne ke da kai. Kaga ta faɗi ga sassa kenan ko? Malam kai ce wannan dukiyar taka ce halak malaka ya bar masa ya juya. Wannan ya sanya ce a nemo wata matar, ya ce ni kuma wallahi zan bata sai ta yanke tsawon ƙauna daga talauci har ta mutu a duniya. Ya bata iya abin da yake ganin zai shi ta a rayuwa, ya shiga aikin alkhairi kala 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 kala. Ba wani inda ake aikin alkhairi wanda bai sa dukiya ba, ba wani aikin alkhairi gudunmuwa da ake nema a rayuwa da bai taimaka ba. A ƙarshe har yaji inda yake kai inda kawai gani yake fa su fa aljannan fa kawai sun shiga kawai. To da Allah yake son ya dai masa hannunsa mai sanda, kasa akwai bayun Allah da wallahi Allah na nuna masa akwana. Ba kowa ba, akwai mutanen da wallahi wani abu suna ganin sa a barci.
Wallahi alazim, mutun zai kwanta sai Allah masa abu kaza ne, kuma wallahi sai ya faru. Mun fahimta? Kawai sai mafalkin an tashi kiyama, gashi an zo za a auna kayansa, aka zo da lada, daga wani ladarsa ga ta nan dai, ka aikin sa ga nan dai, wani na jan shi, shi na jan kayan, haka dai kowa da irin kayan kalar kayansa. Aka zo kansa, da aka zo sai aka auna ladarsa, sai aka kuma ɗauko zunubinsa aka auna, sai aka ladar tafi zunubi yawa. Yanzu me ya kamata a yi? A ce ya shiga aljanna kenan ko? Sai wani mala'ika ya ce masa ya tsaya, sai ya bincike aikin, sai ya ce wannan abun kaza da kai, sai ya ga ya ɗauko wani abu, ya ce wani baki kuma mai dan karin wani tsiya, sai ce wannan aiki ne da aka yi a koriya a cikin sa, sai aka rage. Yace haka ake ta tsintsi ayyukansa, ana ragewa ana ragewa, sai dai kuma kamar ka dora abdiga saman sakeli. Amma abdiga ko ka da kotan, kamar an dora abdiga saman, sai ga zunubin nasa yayi yarin jayi ladarsa. Malan kawai ya falaka, wa'azi ne Allah ke masa. To in Allah na son ka da alkhairi, Allah na nuna maka wasu ababe a rayuwa. Shi yasa ya tabbata a hadisi, duk da hadisi ne da'ifi, hadisi ne da'ifi, bai inganta ba, bal ma Nasiruddin Albani ke cewa hadisi ne munkari, hadisi ne na ƙarya. Suka cewa ka tsoraci hararan mai imani. In mutum na da imani, akwai wani abin Allah na nuna masa, hara yana nuna masa, kamar Umar dan Khattab. So da yawa Allah kin nuna Umar dan Khattab wasu ababe, sai an zo kansa annabin Allah Umar ke ba shi shawara, ya ce ai kaza. In ya fada kuma sai Allah ya saukar da Qur'ani da abin da Umar ya fada, sai Allah ya akkada wannan zance. Ko kun fahimta? Yanzu kafin a saukar da ayar hijabi, kafin a saukar da ayar hijabi, Umar dan Khattab ya ce manzon Allah bai kamata kana barin kowa na shiga maka gida ba. Kowa ya zo gida annabi ne, shikenan gida annabi gidan gado, kowa ya shiga. Ya kamata ka sanya shamaki tsakaninka da tsakanin matanka da dukkanin sahabbai. Aka wannan maganar da yayi, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da inda ake cewa wala yakhda'na bil wala takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula wa aqimna salata, zuwa ƙarshen aya. Amma bai da dama sun faru, Umar dan Khattab yana hangaye. Kaga wannan akwai buƙatar ashe duk abin da za mu yi, wallahi kai ikhlasi, ka sa dan kai dan Allah. Na sha faɗa, malam Jabe ya shaida ne cewa da ka zo kai aikin addini ba dan Allah ba, ko aikin da Allah ne ake wa kai ba dan Allah ba, na rantse maka da Allah, gwara ka koma bakin tasha ka buɗe lido kuna ta zubgata, gwara kos da kai aikin Allah ba dan Allah ba. Allah ya ce ai aiki sai kai da wata manufa dan a ce ka iya, to gwara ka je can ka je hisabi mai sauƙi ne. Mafi sharrin al'umma wanda zai aiki na addini ba dan Allah ba, gwara ba kai ba, wallahi gwara ma ba kai ba, Allah ya san ba kai ba, ba laifi akan ka. Allah ya dace da mu. Sai malaka cewa to fa sharrun nas, da haka mafi sharrin mutane kuma man tashabbaha bihim, wanda suka yi kawance su, su ne jahilai. Kaga su ne kishiyan mawa malamai. Kuma ka san jahilan ma kala kala ne, aljahlu anwa'un, jahilci kala kala ne. Sannan kuma shi fa jahilci malam, jahilci malama shi ke cewa yafi hauka wuyar magani. Ina mamaki daga cikin ɗaliban ilimi kaga mutun yana musu da jahili, mutumin da bai iya karanta Fatiha ta kirki ba, wai zai zo ya aza gardama da jahilai. Wannan ba ta waƙa sai ke da lokaci. Ina fatar mun fahimta. Ai shi jahili ba a biye masa, musamman ma in ya zamanto jahilin murakkab ne. In ya zamanto murakkab, musan jahilin murakkab shi ne wanda bai sani ba, kuma bai san bai sani ba, kuma bai son ya sani, kuma yana jiran wanda ya sani ya faɗa ya kareta shi. Kai da ka sani in ka faɗa ma cewa ke ƙarya ne. Wannan shine jahilun murakkab. To kuma daga cikin tsari na rayuwa, mutum guda uku inji malamai suka ce kakka yawaita zama tare da su. Mutum guda uku kada ka yawaita zama tare da su, kana lalacewa. Na farin mata, ba a son ka mace zama da mata. Mata in ka cika zama da mata akwai matsala, dan yanzu da kai ma zaka zama to uban gulma da tsegumi. Allah lalace ko ba lalace ba? Sannan kuma in kai matse ma mata shawa ba tarbaka rabuwa da shawa. Shi kuma in mutun ya zama to jarababbiya a wannan wurin, kuma shi ma an samu matsala. Na biyu shine mai yawan sabon Allah.
Wanda kuma yana bayyana da shi sabon ma in yayi kuma zai zo yana fada. Asana ce duk al'umma ta Allah na musu rangwame banda wanda in yayi sabo ya zaka ya bayyana. Mutun ne fa yanzu ta wace take fa saboda tsabar lalacewar al'ummar mu, mutun ya je yayi zina kuma ya dawo yana faɗi cikin al'umma. Mutun ya je yayi zina kuma ya dinga zawwa yana fada. Wallahi da kunne na taba jin wani nan garin yana fada. Na biyo na yi faci na tsaya min faci sai suna hira. Ce shi kusan mace 10 wanda shine silar budewar su. Wannan ba musiba bace, har ma yana wai kamar yana faɗi ne da fi izzatin, cikin buwaya yake fada. Ya manta cewa duk wanda ta zarce a zinar, wallahi alazim sai an bashi kamishi. Duk wanda ta zarce sai an bashi kamishi. Allah ya sauke. To dukkanin al'umma nabi ce Allah na rangwanta musu banda masu bayyana da sabon Allah. To haka mutum mai sabon Allah har sabon Allah ya fito kiri da muzu, to ka dinga zama tare da shi, dan ba alkhairi tare da shi. Mutum na uku shine jahili. Jahili kakka zauna tare da jahili dan bata ka zaka da lokaci. In zaka zauna da Allah sai ce fasahib khiyaruhum, ka dinga zaunawa da mutanen kirki wanda zai dinga tunatar da kai Allah subhanahu wataala, kuma dabi'u su sa ka ji ka ƙara jin tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ya dacar da mu. Zaka mafi sharrin al'umma ma lai ma jahilai ne. Yuhamu annahu minhum wa laysa minhum, yana tunanin shi mai karatu ne. Yanzu ba tsabar lalacewar al'umma cikin komi ba a sa baki, amma da an zo ɓangaren malinta kowa sai yayi magana. Yanzu ba taba jin ƙungiyar likita tana magana akan abu ba, kaga wani wanda bai san harkar ya zo ya sa bakin sa ba. Amma da an ce wannan kadiya ce ta shahi malamai, to jahilai ma zaka sun ma suna ta cewa a nan wai kasan nan wai la hawla wala quwwata illa billah. Addinin Allah ne kawai bai da gata, kuma ba komai ba ne ya kawo mana wannan matsalar. Wallahi abu guda uku ne: son shugabanci, son duniya da kuma son shahara. Duk abin da ya kawo matsalar addini gaba ɗaya ta ƙasar nan, in ka doka ka duba duka matsala guda uku ce. Duk abin da ya kawo tafarruq da rarrabuwa cikin al'umma guda uku ne. Dole sai na zan shugaba, matsala ce. Dai kenan ko? Abu na biyu, son duniya, son duniya, son duniya. Abu ne kuma son shuhura, son asanka. Duk shi ya kawo matsala a duniya. Ina batar mun fahimta. Allah ya samu wani lafiya. Malace wa fi sahih al-Bukhari, ya tabbata hadisin al-Imam al-Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat indahu li akhihi mazlama, duk wanda ya san akwai wani zalunci da ya zalunci dan uwansa da shi, wani kaya na zalunci da yayi wa dan uwansa, min malin na dukiya, aw irdin ko kuma mutunci, falyati, to ya zo masa da shi, falyastahillaha minhu qabla an tu'khad ay yu'khadha ya nemi sauke wannan kayan tun gabanin a karɓe masa, a zo a karɓa. Annabi ce duk wanda ya san ya zalunci dan uwansa ta hanyar dukiya ko ta mutunci, to manzala ce ya je ka neme sa afuwa ya yahe maka gabanin aje alkiyama kuma a karɓa masa haƙinsa. Dan ba shakka duk wanda ka zalunta a duniya in bai yafe maka ba, to a gobe kiyama duk alaka da mutum ba zai yahe maka ba. Ina rantsewa da ubangijin da babu wani ubangiji baya gare sa, duk alaka ka da mutum in har ya mutu ko ka mutu baka yahe masa, to lahira ba wanda zai yahe ma wani. Uba bai yahe wadannan sa ba, in dai aka bar duniyar nan bai yahe maka ba ko, to ya gaje gaban Allah ba zai yahe ba. Da ba zai yahe wa ubansa ba, mata ba za ta yahe wa mijinta ba, miji ba zai yahe wa mata ba, kane ba zai yahe wa ba, yaya ba zai yahe wa kaninsa ba. Wannan shine mafi kusancin zumunta ko, to ba wanda zai yahe ma wani. Shi yasa tun duniya ake neman ka sauke wannan kayar. Duk wanda ka san ka zalunta, to kai ƙoƙari ka mayar masa da abin da ka zalunce sa da shi, ko kuma ka neme shi afuwa ya yahe maka tun gabanin ranar za ta zo Allah ya kwato masa wannan haƙƙin da ka zalunce sa kai. Walaysa indahu dinarun wala dirham, kuma a wannan ranar ba wanda ke da dinari ko dirhami, ba wanda ke da sefa, ba wanda ke da naira, balantana ka ce ai a duniya Kai mai kuɗi ne, zaka iya biyan sa. Ka san a duniya in kai mutun aka zo tara ce nawa ma zaka iya biya. To amma gobe kiyama ba wanda yake da dala, ba wanda zai zo da kuɗi. Babu sefa a kiyama, babu naira, babu CD, babu dollar, babu duk wata kalar kuɗi daga sani a duniya babu ta. Ina ba ta mun fahimta. Ba wani abu da yake amfani, kuma dangantakar mutum ba ta amfani in ba an bi Allah subhanahu wataala ba. Fa in kanat lahu hasanatun, alwaci in har wanda yayi zalincin aka zo gaban Allah, wanda aka zalunta ya kawo ƙara gaban Allah, to sai Allah ya duba shin wanda yayi zaluncin akwai lada, yayi aikin alkhairi a duniya? To in aka samu alkhairi gare sa, ukhidha min hasanatihi fa utiya hada, sai a dinga karɓa daga ladarsa, sai a dinga ba wanda ya zalunta. Kaga duk wanda ka zalunta a duniya, idan bai yafe maka ba aka je alkiyama, to Allah subhanahu wataala zai sa a dinga ɗauko ladarka ana basa, za a dinga biyan mutane da ladarsa, ladarka. Kaje ka aikin haji kai zalunci, to sai akwai wanda fa gaba ɗaya ladar aikin haji za a doka a ba wani. Akwai wanda fa kwana 30 da yana azumi ko 29, wallahi ladar wani ci, wani za a doka a ba saboda ya zalunce sa. Akwai wani baya da ƙoƙarin me yake ciyarwa, amma wannan ciyarwar ba za a bar ladar ba a mizanin sa, za a ɗauko ne a baiwa wani saboda ya zalunce sa. Haka za ta dinga ɗauko ladadakin ana bayarwa. Jama'a mun fahimta? Allah ya kare mu. Yasa manzon Allah yake faɗa wani hadisi ya ce atadruna manil muflis min ummati? Kusan waye al muflis a cikin al'ummata, talaka marar arziki? Suka ce wanda bai da dinari bai da dirhami. Ce a'a, shine wanda zai zo da lada bi hasanat, da lada aikin alkhairi a ina alkiyama, amma ya zagi wancan, ya ci amanar wancan, yayi kiyama wancan kaza, yayi mawane kaza. Sai a zo sai su kowa ya su zo su kawo ƙara gaban Allah subhanahu wataala, sai a ɗauki ladar azumi a bayo wancan, ladar zakka a bayo wancan, ladar kaza ba haka duk sai a raba ladar. Sai wani ya zo ya ce ma Allah ni ma yayi min kaza, sai Allah ya ce kaga bai lada ko ɗaya. Sai ya ce ma Allah ai na yi laihi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, da ka ɗauko a jibga masa. Sai Allah ya ɗauko saboda adalci a daidaita abubuwan, sai a ɗauko zunubin wancan wanda baka yi ba, sai a dora ba shi wannan wanda ya zalunci, sai kuma a tura shi jahannama. Allah ya kare mu. Shi yasa manzo ce ittaqu dhulma fa innahu dhulmatu yawm al-qiyamah. Ku kiyaye yin zalunci. Allah ya isa mutun ya maka Allah ya isa, wallahi musiba ce, duhu te a ran tashin kiyama, duhai ce a ranar tashin kiyama. Ai mun ji tarihin magabata wanda ya ci pom bai sani ba, ko tufaha ne ya ci malam Jabir bai sani ba, irin ya taho kawai daga baya sai ya ga cewa ai a cikin gonar makwani ce ta fito. Wannan ya sanya sai ya shiga wajen mai gonar da rabin tufaha a hannunsa, rabin pom a hannunsa, ya ce wane dan Allah yana neman alfarma, wallahi ban sani ba, na ga tufaha ne a hanya na ci, kuma sai daga baya na gano cewa wannan babba ta halitta ba da ci dan ba tawo bace, na biro maka kai ka. Sai ce ai ni ma gonar ba tawo bace, ni ma dai iya abin da yake nawa in yi wannan ne kayan na shuka, wannan tufakin ba nawa ba ne. Na waye? Yace na mai gona ne. Ina mai gona? Ce na huri kaza. Tunaninsa kada ya mutu ya je gaban Allah tufaha duk aikin sai ta jahannama saboda dan fam guda. To mu fa yanzu wani zai ce kai barni da Allah bai hamu je kiyama. Wallahi yake tunta ce kai mu shi akwai da fa na taba jin ya ce shi dai inda shi duk abin da za a yi inda zai samu to lahira a dai lahira. Wallahi bai sa abin da ake cewa lahira bace. Na rantse da Allah bai san lahira bace. Kai inda annabawan Allah suka tsugunna, kai hora hula wanda kai solda ko gala baka da solda da ko gala bai da ya zai tsayawa. Saboda Allah shabda ta majar ya gudu, solda bi za shi tsayawa yi. Shabda ta majar gudu yake ta kansa yake yana Allahumma sallim. To kai kana tsan sallon fa tsaya za shi ya ga ce maka. Allah ya samu wani lafiya. Wannan ya sanya yayi tattaki har wannan garin, ya je wajen mai gonar ya masa sallama, ce kaje abin da ya faru, daga na zo ne ga rabin tufa, yaji tsoron Allah ka yahe min. Sai ya ce ai akarmaka Allah kai ka ɗauko babban al'amari, tufa gina gaci. Yace ba zai yahe masa ba. A ce an barka da Allah ba karin musiba ba. Yace ba zai yahe ba. Da ya matsa ya ce to, ya ce shi koda wani aiki ne ya sanya sa saboda ya biya wannan abun. Yace dai a ƙarshe in dai kayar zaka kana son na yafe maka, to akwai hanya guda ta dakkatal. Yace wace hanya ce? Yace zaka aure diyata. Ah, to irin alhaji kuma ya ce in aure diyata?
A to ka san kuma ɗayan alhazai gashi alhaji kuma wata kila yare ma kyakkyawa ce sun kwaki wanda bai samu ba. Sai to alhaji miye matsala? Sai ce ai yare akwai matsala gare ta. Ce makauniya ce, gurguwa ce, kuma bebanya ce. Ita yariyar makauniya ce ba ta gani, sannan kuma gurguwa ce ba ta da kafafu, sannan kuma bebanya ce ba ta ji. Ah, ko ba ta magana. Kuma gashi shi matashi ko wurin farin bai ba, wala Allah ma wata kila akwai wanda suke na Allah ta buga love da ita. Abin ya matsa da ya ce ta halli guda ne shine dai kawai sai ya aure ta. Shi kuma uban yana dubawa, yana duba kansa wani abu ne fa. Uwaye masu hankali kenan. A ƙarshe dai ya aminta zai aura. Kuma da ya aura malam sai ya zaga sabanin abin da yake tunani. A shekara cikin ya ce tunda yake duniya bai taba ganin mace kyakkyawa ba kawai ta. Eh, tunda yake a duniya ka sa akwai irin waɗannan matan, irin wani waki ke cewa fa innaki shamsun wa sa'irun nisa'i kawakibun idza talat lam yabdu minhunna kawkabun. Ke fa kamar rana ce, sauran mata dukkanin tauraru ne. Ai in rana ta fito ba ganin tauraro ko? Ce ke rana ce, in rana ta fito ai da ranan ma akwai tauraro malam Jabir. Hasken rana yake hana ma tauraro a gansu. To in ta fito ya ce gaba ɗaya kowace ba ta sai ga ta kawai min ajmalil jamilat. Allah ya datar da mu. Zaka zalunci musiba ce. Yace wa illa ukhidha min sayyiati hadha, in ko ba haka bai da lada sai a ɗauko zunubin wancan wanda ya zalunta. Faturihat alaihi, sai a dora akan sa a jibga masa. Thumma turiha fin nari, sannan kuma ƙarshe a wulgasa cikin wuta, a wulgasa turiha, wulgasa za a yi cikin wuta. Allah ya kare mu. Wa fi sahihi min hadisi Abi Hurairah, ya tabbata a cikin sahih na daga hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, hadisi al-Imam Muslim kenan ko, hadisi al-Imam Muslim. An annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo ke cewa man akhadha shibran min al-ardi bighairi haqqihi, duk wanda ya kama dukiyar mutane ko wata ƙasa daidai taƙa guda, taƙa haka shi ne taƙa guda, bighairi haqqihi, ba ta da haƙƙinsa ba. Kamar ka zo iyaka da gona ka ƙara taƙa guda, ko kuma ka sai kare da kare ka ƙara taƙa guda. To adabin Allah yake cewa khusifa bihi yawmal qiyamati ila sab'i ardi, za a kisfe da shi a ranar tashin kiyama zuwa ƙasa ta bakwai. Wannan abin za a kisfe sa, za a zo da shi da abin nan da girman sa gaban Allah subhanahu wataala, ya zama ta masa musiba, zai ƙasa da shi, ya yasa zai wulga su zuwa jahannama. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Haka ya tabbata a hadisin Annabi cewa duk wanda ya sata a duniya ya gulul, to in ya je kamar da cewa o man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, duk wanda yayi al-ghul to zai zo da abin da ya sata ran tashin kiyama. Duk wanda yayi sata to zai zo da abin da ya sata tashin kiyama. Jama'a mun fahimta? Ai Annabi ya faɗa a wani sahabi ne fa cikin mutanen Madina aka je yaki. Malan kawai silke riga ta yaki ya doke ya ɓoye. Annabi ya ce dan wuta ne. Da shi ba aka yi yaki, kuma a ɓangaren musulmai yake. A ɓangaren musulmai yake, amma saboda ganima ce ba a raba ba sai ya ɓoye wannan rigar. Annabin Allah ya ce huwa fin nari, an kashe sai dan wuta ne. Sabu suka ta mamaki, musulmi ne fa da shi muka fito yaƙin. Yace ku je ku diba cikin jikinsa akwai abin da ya ɗauka wanda ba nashi ba. Yanzu kasan nan miliyar nawa aka canye? Na'am, miliyar nawa aka canye? Yanzu fa da ai mutun da ai maka da an yi nominate mutun fa a wata post a Niger, kawai an yi ka ne, an yi create ka ne dan ka zan wani abu dan ka ci, ba dan kai wa al'umma aiki ba fa. Na rantse da Allah, tun daga kan shugaban kasa har hakimin unguwa, duk wanda ya ci dala guda ko in aka je alkiyama, billahi allati sai ya fito da ita. Billahi wallahi sai ya fito da ita. Ba wanda zai sha. Ba yadda za a yi bayun Allah abu Allah ya baku amana su, ya baku jagorancin su, ku zo daga ku sai matan ku sai dangin matan ku. Kuma kun ɗauki mutane ɗan iska karne ba sai da suke ba, sai an taso siyasa kawai a zo a tara mutane sabulu, wai sabulu, wai a shekara 70 kana wanke, wai sai san sabulu ka jiwa mutum ƙuri'a saboda kai ma ba sake da kake ba. Kana gara kawai sabulun dala 70.
Dan dai kana gara. Haka ake tabun fa. Zai zo ya waware kuɗin al'umma. Kaga mutum kawai baya shekara 2 a post, amma kawai ya gina wata villa ta musamman. Ya abun nan, ya sai wata mota, ya zo ana aure ana wasar kuɗi. Har ma akwai wanda fa yanzu in aka je biki, akwai bikin da Malam Jabir wallahi in dai baka da miliyon ata baka tasowa kai miliyon ce. Kai da garin Musa ka san ubansa talaka ne, wallahi bai tara masa wannan kuɗin ba. Billahi alladhi. Kawai kuɗin al'umma ne aka wawure ana ta da ga dama. To ku ci a nan koma ko masu imani sun ci a can. Eh, insha Allah. Illa duk wanda ci dalar mu ko na rantsi da Allah sai ya fito da ita. Kaga dai ɗan Niger da ku Allah ya musu haƙuri, ba za cewa komi. Eh, duk abin da ake suna kallowa ba sani ba ne fa. Abinda suke faɗa shine ba sun barku da Allah fa, akwai ranar alkiyama Allah zai fita musu da haƙin su. Kuma aka samu daga cikin wasu sakarkaru cikin malamai sai a ce ai honorable ba laihi dan kada abin, amma a dinga taya ana umara cikin azumi. Ai umara azumi ta adilul hajja. Eh, tana ta'adilul hajja ma'ar rasuli. Wai in mutun yayi umara a aikin a watan Ramadan kamar yayi aikin haji ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga saka duk azumi sun daga sun tai Saudiya da kuɗin haramun. Allah ya samu wani lafiya. To dan haka duk wanda ya ci dalar mutane in ya je kiyama sai ya zo da ita. Wani zai zo da annabi ce wani zai zo da abin da duk wanda ya sata sai ya zo da abin da ya sata. Wani kawai shi fa in aka je kiyama kawai malam Zaidu zaka ga shi da tulin portable ne, barawon salilin ne, wallahi sai ya bayani. Allah ai fa tana kukanta samsung da kukanta. Eh, kawai wannan kowa sai ya gano barawon salula ne. Duk inda ya biya sai an ga barawon salula ne. Wani kuma na motuna ne fa. Allah za su ta kuka. Eh, kowanne moto kowa haka nan zai faɗa, kowanne zai kukan abin da aka sata. Wani kuma raguna yake sata, wani kuma shanu, kuma ɗauko sa za su fa zai ɗauko abin ne a kansa. Zai ɗauko ziribin sa ne a kansa, kuma duk abin da ka sata sai ka zo da shi gaban Allah subhanahu wataala. Allah ya samu wani lafiya. Wa fi sahihaini, a cikin hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim, anhu daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, narukum hadhihi, ma'aikin Allah ce wutarku wannan wutar da kuke amfani da ita, wannan wutar da kuke amfani da ita, allati yuqidu banu adama, wada diyan annabi Adam suke kunnawa, juz'un wahidun min 70 juz'an min nari jahannam, wani kashi ɗaya ne cikin kashi 70 daga wutar jahannama. Kashi ɗaya ne daga cikin kashi 70 na wutar jahannama. Ita wutar duniya gaba ɗaya, duk wata wuta daga sani da ta lantarki da ta gas da ta wace, duk wani abu da ake kunna ma wuta a tattara sa gaba da su ƙone, to zafin sa ɗaya cikin 70 ne na wutar jahannama, inji annabin Allah. Mun ɓaci karatu? Mun gane? Wutar da ake amfani da ta duniya gaba ɗaya kaf, ba fa a Niger ba, duk duniya, ɗaya cikin 70 ne na wutar jahannama. A wata ruwaya ma garwoshi ne aka dogo kankashe na jahannama, garwoshi guda shine aka raba kashi 70 aka bai wa mutanen duniya su yi amfani da ɗaya cikin 70 kin. Ma'aikin Allah ya cewa qalu suka ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, in kanat lakafiya, in ko haka ne, to gaskiya wannan wutar ta isa abun kuna, ta isa abun a tsorace ta, ta isa mutun yayi ƙoƙari ya kare kansa da ita. Ai kuma Allah ya faɗa ya ce mu kare kanmu da ciko, ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ce ku kare kanku daga shiga wuta. Kowa ya kare kansa da iyalinsa, ba har da kai da matanka. A sa ko wanda shi fa zai zo ya subahin ba, amma ba zai iya tada matarsa ta yi sallah ba. Haka ne? Wannan zai iya tashi ya je subahi amma ba zai iya tada ƴaƴansa ba. Wannan zai je makaranta amma bai tsora ɗiyansa ba su dinga tafiya karatu. Wannan zai ƙoƙari aikin alkhairi amma iyalinsa su ba da su ba. To kowanne daga cikin magidata sai Allah ya tambaye su game da iyalinsa. Ba wani mutum da yake da mata ɗai ko huɗu In ya je gaban Allah sai Allah ya tambaye su, ya tambaye su akan su. Shi yasa wallahi alazim mafiya yawan maza ko a wannan zamanin dai matan su za su kai su jahannama. Saboda duk sun zama maza hajiya, sai abin da maza suka faɗa, da na kirkin da ba na kirkin. Kaga mutum da gidansa amma bai yasa doka. Yanzu fa tsabar lalacewar mu ta kai fa, saboda mun riga mun aje abin da Allah ya dora na kanmu na jagoranci. Wai matarka za ta fita sai ta dinga baka labarin zan je gari. Ba ka ake ba, Malam Jabir? Kaje mata ce mijinta zan ta huri kaza. Kaga wai tana ba da labarin kin ka doka kamar tana ba da labari ba ne, ba tana neman izini ba ne. An yi biki, zan te barka biki, kaga zan tafi barka, tana bashi labari. Ta ba tafiya za ta yi, ba zan can neman izinin sa ake ba, a'a, ita ba tafiya za ta yi. To wannan tsabar lalacewar mun aje jagorancin da Allah ya dora kan kai. Akwai wanda fa gidansa za a je tambayar auren diyarsa, wallahi alazim dole ta yake sai ya jira, sai a jira hajja sai za ta. Akwai wani aran ban ga sunansa nan gari yake, ya kama girma, ya ce min suka tai tambaya ma wani aure, sai mahaifiya ya ce to ka san da yaja ta tayi bai sai ta zaka. Alarama ya ce ma wanda suka je ba tambaya, ya ce wallahi in baka shawara ka nemi matar aure, ka je ka nemi matar aure. Allah ran ta haja sai ta zaka, ai babu haraka. Allah ya kare mu. Yace wa in wallahi innaha lakafiya, in ku haka ne ta isa ta wadatar wajen azaba, kuma ta isa mutun ya tsorace ta kuma ya kare kansa daga ita. Qala sai yake cewa fa innaha qad fuddilat alaiha bi 69 juz'a. Allah ya fifita wutar jahannama akan wutar duniya da maki 70 da 69. Kulluhunna mithlu harriha, kowanne daga cikin kashin wutar kamar zafinta ne. Kamar idan ka doka ita wannan wutar ta duniya kamar zafi ne na hayakin na wutar lahira. Kai dan jahannama da a wanda ke cikin jahannama, da za a tara duk wani abu da ke konewa a duniya, to da zai gwammaci da gudu ya zaka hadda sujudu shukr sai yawa Allah cikin wutar duniya. Wallahi a baro shi ya baro jahannama ya zaka ya fada huta ta duniya sai yawa Allah sujudu shukuri. Har kamar shi yake kamar kasa hide cikin, kamar ana sanyi ana zahiri ka kunna climatizer. Dan wuta in ya shiga ciki, da za a sanya shi cikin wutar duniya a kunna ta tana ci, ta kama da wuta, ta kama ta yi ja, a ɗauko sa a sanya sa, jin yake kamar mutun ne yake cikin zafi sai kunna climatizer da fanka yana dan shan sanyi, ji yake kamar kawai sanyi yake sha saboda musibar ke cikin jahannama. Karibi duk girman fatar dan jahannama, girman fatar dan jahannama a hadisin al-Imam an-Nasa'i, duk girman fatar sa cewa kaburinta zaka iya tafiya ta kwana uku, amma duk segon sai an canza masa fata so 77. Duk segon wannan fatar sai ta ƙone, kuma sai Allah ya kullama nadijat baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da ta narke wannan fatar ta toye, Allah ta sai mu sauya masa wata fata dan mu dandana masa azaba. Kuma kullun azabar ƙara take yi, kullun azabar ƙaruwa take. Kuma abun ban haushi da take ci ko ba a san ranar fitan ba, shikenan kawai. Allah ya kare mu. Wa fil Musnad, ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad, an Mu'adh, daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce awsani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aikin Allah ya min wasiya. Fa qala, ya ce la tushrik billahi. Annabi Allah ta bin shi la tushrik billahi. Mu'adh, dirrin tsiduwiya, kada ka kuskura ka da Allah da wani a wajen bauta. Kada ka kuskura ka da Allah da wani a wajen bauta. La tushrik billahi. Malam Jabir, mutane fa har yanzu su gane wannan kalma ba, kawai ta karatu ake, amma wallahi alazim har yanzu hatta cikin masu kiran kansu ɗan izala suna shirka. Har cikin masu kiran kansu ɗan izala suna shirka. Magana ta gaskiya.
Ba mafi girman laifi a duniya kamar shirka wa Allah. Nabi ce masa la tushrik billahi wa in qutilta wa hurrita, kada ka kuskura ka hada Allah da wani, koda ko za a kashe ka, koda ko za a kona ka. Annabi Ibrahim dalilin sanya sa cikin wuta saboda ya kiyaye da shirka wa Allah ne. Ya kiya, ya kiya, aka jefa sa, suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku kona sa, ku ceci allolinku in har za ku aiwatarwa. Mu yanzu mutane sai dai kawai Allah ya sauwake. Yanzu wanda yaji matsi, yaji matsi, yaji matsi, yaji matsi, kai ga shiga malamin tsubu. Wannan wa da yake bani labari, wani abokin sa aka sace masa salula, kamar ya ja aje salula ne ana sacewa. Malam kawai sai ya ga ranan dai kawai sai shi masa wa'azi, ya kamata ya tai wannan sallar mai tsada ce, ya ti a dan duba masa dai haka. Daga baya yayi istighfari, daga baya yayi istighfari, kuma ya je wajen boka aka buga masa ƙasa, aka ce masa wani ne ya doke ta. Kaga daga nan yayi ratakin musulunci sa, shi kawai ba musulmi ba ne ba. Haka manzon Allah ya faɗa, man ataka hinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan wata tunna ka gaba ta kako, akwai wasu daga cikin malaman ruqya suke amfani da ruqya suna tsibo wallahi. Akwai wanda daga sunan ruqya suke boyewa, amma malaman tsibba ne. Eh, dole sai kai shi yasa ni a iya shawara da ba kowa shine kowa ya iya kansa ruqya, kowa ya iya ruqya da kansa, kawai ka iya. Na ba tar mu fahimta, Allah ya datar da mu. Yace wa in qutilta wa hurriqta, koda za a kashe ka, koda za a kona ka, kar ka kuskura kai shirka wa Allah subhanahu wataala. Wala tu'aqanna walidayka, kada ka kuskura ka sa mahaifanka, kada kai abin da zai bata ma uwayenka da rai. Jama'a, daga cikin cin hanyar cin samun nasara a rayuwa cikin komi, a ɓangaren neman kuɗi ne, a ɓangaren neman karatu ne, ɓangaren neman mulki ne, ɓangaren neman suna ne, duk abin da kake da buƙata a duniya, to zamanto mai da'a wa mahaifanka. Da ikon Allah sai ka samu abin da kake buƙata a duniya. Kada ka kuskura ka wa uwayenka ka butulce musu, ka saba musu, ka bata musu da rai. Wallahi mu kiyaye wannan gabar, ta da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yace wa in amaraka an takhruja min ahlika wa malika, koda ko sun yi maka umarni sun ce ka bar dukiyarka da iyalinka, kai koda cewa suka yi saki matarka, sake ta ko sakata. Ai an taba wannan ko Abdullahi dan Umar ne in ba manta ba, Umar dan Khattab ya ce saki matarsa. Yazo ya ga manzo Allah ya ce saki ta mana. Saboda shi namiji fa aljannarsa tana gargashin mahaifansa. Eh, kowa ya riƙe dukkanin wannan gaba ɗaya, aljannar kowanne daga cikin mu tana gargashin mahaifansa. Shi yasa wallahi ina faɗa kullun, duk wanda Allah ya yi ma uwa da uba a raye ko, to yi ƙoƙari ka dinga kyautata musu har Allah ya raba ka da su lafiya. Kuma ko yi ƙoƙari kullun a ce Allah ya maka albarka. Dai in har mahaifiyarka za ta dinga maka addu'a, na rantse maka da Allah duk duniya ba uban da ya sai gaba ya gare ka. Na faɗa, duk duniya wallahi alazim, in dai har mamarka da babanka za su dinga maka addu'a su ce wani Allah ya kare ka, ina rantse maka da Allah duk duniya duk wanda yake neman ganin bayan ka ko sai dai a sallah kana sahun gaba shi na sahun baya. Amma wane mutum ba shi. Kuma yanzu matsala ga samu, mun fi son matan mu da uwayen mu. Yanzu fa wani kullu inda shiga gida sai ya mata ta leda, amma sai ya sati bai san uwa ta kaza ba. Kuma gashi matan da na zamani ba su ba ma godiya, ba sa godiya wallahi. Ba ga bani ba godiya, ba godiya, ba su da godiya. Allah ya samu wani lafiya. Yace wala tatrukna salatan maktubatan muta'ammidan, kada ka kuskura ka bar sallar farilla da gangan. Kada ka kuskura ayi sallar farilla ka barta da gangan, wai da wani kallon balo, musamman ma mata yanzu irin wanga lokaci, saboda kallon labari na da kallon wani gidan Badamasi da kallon izzar so, duk a taba ta lokaci sai ayi sallah da wannan da ganganci ne, da ganganci ne. Shi yasa ni kaga wannan tasha ta Arewa, Wallahi matan mu da yawa duk da suna zuwa makaranta ko, amma dalilin zuwa su jahannama kallon arewa ce. Saboda ana da gangancin barin sallah, ba a yin ta cikin lokaci, da kuma nacin tahiya wajen biki. Yanzu ma bikin ta sai la'asar. Kaga ta hito gida la'asar ba ta yi ba, kuma ta zo wajen biki an yi la'asar, kuma ba ta da sai ta koma gida. Shi yasa kullun rikici ake tsakani da maza, saboda babu albarkar rayuwar. Abinda Allah ya halice mu dan shi mun kasa tsayuwa akai. Yace kada ka kuskure ka bar sallar farilla da gangan. Fa inna man taraka salatan maktubatan muta'ammidan qad bari'at minhu dhimmatullahi. Duk wanda ya kuskura ya bar sallah da gangan, to ya walwale mu bayi asa da Allah. Agajin Allah, Allah ya cire masa shi. To kai in Allah ya barka da dubara kai ya zaka yi a duniya? In Allah ya bar mutum da dubararsa ya zai? Yace wala tashrabanna khamran, kada ka kuskura ka sha giya, kada ka kuskura ka sha ƙwaya, kada ka kuskura ka sha wiwi, kada ka kuskura ka sha danjiya, duk wani abu da yake gudda hankali kakka sha. Fa innahu ra'su kulli fahishatin, domin shan giya shine kololuwar dukkanin wani sabon Allah. Duk wani sabon Allah da ake yi, to shan giya shine kololuwar sa. Ai mun ba da labari a tafsirin wannan da ya gabata na azumi ko, ce wata mata ce akwai wani malami ta nemi da ya zo gidanta dan fatawa. Tace masa to cikin uku sai yayi ɗaya, ko yayi zina da ita, ko ya sha giya, ko ya kashe ga wani yaro tun ya kashe sa. Ko mai da cikin uku sai yayi guda, ko yayi zina da ita, ko ya sha giya, ko kuma ya kashe wancan yaron. Sai ga gaskiya duk dan mai dan dama dama zina dai musiba ce, kashe rai kuma shi ma muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adalahu azaban alima. To abin dan sauƙi sauƙi da yake giya ce ko agunsa, sai sha giya, ya sha giya sai ya abuka mu wannan matar ya zina da ita, ya kare kuma sai kashe yaron. Shi yasa kaga wannan zamanin da ke ciki, musamman ma irin wannan lokacin da mafiya yawan matasa musu zan ƴan ƙwaya. Wai ina faɗa ne ba dan na sani akwai yara da yawa zaka ga su, kana ganin su ka san ƴan ƙwaya ne wallahi. Ina daga cikin abun da yake ta kawo mana hadari cikin garin nan shine yaran ba sa iya control kin kansu, saboda a cikin kwaye ce ake. Wannan ba kakin ya to sai ya daure ta, saboda ba sana'a, ba boko, ba arabi, ba sana'ar yi, zaman banza yayi yawa. Yaga wani ya wuce da sabon moto, yaga wance yayi kaza, yayi wance an kama wani, ai bikin wani, ai bikin wani, ai bikin wani, shi gashi zaune ko sa rana. Daga to kawai abin da zai tafi musu da su shine kawai sha ƙwaya. Yanzu in ka je ladin bancin shan giya ba abin da ake yi. Ku tambayi masu zuwa ladin su ba ku labari, bancin shan giya ba abin da ake. Yanzu ba giyan ma an bashe ta haka nan ba, har cikin argila ake dan zubawa la dan tsotsayawa. Wai ana ga mallan tana dan abun nan kaji ɗan iska kawai. Allah ya sauke. Yace wa iyyaka wal ma'siya, ka shedin ka da sabon Allah subhanahu wataala, fa innal ma'siyata tuhillu sakhta Allah. Yawan sabon Allah na daga cikin abun da ke sa hushin Allah subhanahu wataala. Sabon Allah na daga cikin abun da ke jayo hushin Allah subhanahu wataala. Mala ba kusa lokaci yayi ba mu dogon karatu ba karmaka Allah. Ya kare awa tayi daidai sauran minti 6. Wal ahadith fi hadha al bab ad'af ad'af. Malaci ahadisai a cikin wannan babi linkakku ne suna da yawa. In malaci zai zubo su to littafin ba za ka yi karanta ba, mujalladi ɗaya yawa yayi kadan. Yace fala yanbaghi liman nasaha nafsahu, daka bai kamata da wanda yawa kansa nasiha an ya ta'ama anha, ya makance kuma da wannan rayuwar, ya makantar da ita, ya zaman to yana tahine ido rihe, ka dinga tahiya ido buɗe. Yace wa yursilu nafsahu fil ma'asi, kuma wanda yake yawa kansa nasiha ba zai sa kansa cikin sabon Allah subhanahu wataala ba. Wai ta'allaqu bi hablir raja, ya riƙe cewa fa duk abin da zashi Allah mai gafara ne, haka zai ci gaba da sabon sa na Allah.
Tunda Allah yana gafartawa, wa husnul dhanni, kuma shi da kyakkyawan zato da Allah subhanahu wataala. To a nan jama'a, yi wa kai wa'azi yafi a maka wa'azi. Kai wa kanka wa'azi ko yafi ai ma wa'azi. Kun gane maganar? Kai wa kanka wa'azi to yafi ai maka wa'azi. To ana buƙatar kuma mutum ya dinga wa kansa wa'azi. To kuma kana wa kanka wa'azi ne ta hanya guda uku. Da farin dibi bibiyar littafin Allah subhanahu wataala yana sa mutun ya waye kuma ya tsorata a wannan rayuwar. Kaga wanda suka fika daraja, suka fika kima, ga irin yadda labarin sai kasance. Sannan kuma abu na biyu shine kallon ayoyin Allah kauniya, sa hankali da lura cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Ka dinga tunani cike da Allah yayi halittunsa. Kuma abu na uku ne makanka wa'azi shine dibin tunanin makomaka gaban Allah subhanahu wataala. Dan ko ka so ko ka so wannan duniya sai ka barta. Kuma akwai suka ce mutun na wa'azi a duniya huri guda uku. Suka ce in kaga mutun ya zo huri guda uku bai wa'aztu ba, to duk abin da zaka musu duniya bai wa'aztuwa, sai dai gyaran Allah subhanahu wataala, sai dai wata rahama ta Allah. Amma idan mutum ake masa wa'azi guda uku bai wa'aztu ba, to duk duniya ba abin da zai masa wa'azi. Kuri na barin makabarta, kaga mutum na shiga makabarta ya fito zuciyar shi ba ta kariya, bai wa'aztuwa. Kaga cewa fa akwai wanda ya fi ka lafiya, ya fi ka ƙarfi, akwai wanda kuɗi ma ya fi ka, duk abin da kake takama da shi a nan ya fi ka shi, kuma gashi nan kwanci. Kuma duk abin da ya mallaka a duniya fa ya zanna wasu, shi kadai ne yanzu a kwanci sai aikin sa. Kaga mutum bai wasu wannan wa'azi ba ko, to akwai matsala. Na biyu shine mutum ya zo likita, ka iska ga wani ba wasu bayan Allah ya suna, wani abincin ma bai iya ci, wani iskan ma fa ya shaka sai ya samu oxygen, iskan ma ya shaka Allah ya hana sa sai ta wata hanya. Numfashin nan ba wanda ke biyan Allah numfashi da yake yi, ba wanda ke biyan Allah numfashin da yake yi. Ai daga cikin abin da muka ƙara godewa Allah ko, kai da numfashin ɗan Niger a hannun Faransa yake ko, to da cikin babu wanda an rayu, da karatun addu'a wadda ya zama to tarihi. Ko masalan lil akhirin kenan ko, sai dai dan tarihi. To numfashi, wani numfashin bai zai iya yi ba sai an ta sai ta hanya. Wani abinci fa sai dai a samu cikin serum ya sha, ya ci, tanan yake cin abinci. Kuma ga kanan ka ci mai kyau ka sha wallahi kalau. Kuma ka tuna ga wannan mai kuɗi ne, duk abin da ake yake iya buƙata zai iya sai, amma akwai kalar abinci da in yaci sai ya kun a likita. Shi wannan wa'azi ne fa, wa'azi ne mai zaman kansa. Ga bayan Allah, wani an cire masa kafa kwanci likita, wani an fashe cikin sa hiddo wata rashin lafiya, wani kaza, wani kowa, wani haƙo ne, wani gashi nan, kowa da irin tashi jarrabawar. To kuma sai kai Allah ya baka kai lafiya lo, shi ma wannan wa'azi ne. Kaga mutum bai wa'azuwa, in Allah ya ga dama kai tsaye sai Allah ya ba da ka fiya yadda ya mai wa'ance niya, amma sai Allah ya barka sai baka asto da wannan ba, to shi ma nan ba za ka wa'azu ba. Wa'azi na uku shine ka je gidan mahaukata. Ka je gidan mahaukata, kaga wani gashi nan wallahi kamar baqiyatu sumud, kamar basamudi ma jibde yake da shi, duk ina ke kai kato ya kai, amma babu hankali. Ga wata nan, ga ta nan, da in za a mai da shekara 20 baya tana ƴan mata, tana cikin kyakkyawat, amma ga ta kuma ta kare a bula tana tsince tsince. Jama'a, ba haka ba ne? Kai hauka ba da kuɗin ta saya ba, ganin damar Allah ne fa Allah ya mata haka. Dan in Allah ya ga dama kai tsaye jijiya guda ce a jikinka sai Allah ya juyar da ita kawai shikenan an kare, amma sai Allah ya barka. To Allah mun gode maka bisa ni'imominka akan mu. Allah ka ƙara mana kuma. Allah mun gode kuma Allah ka ƙara mana. Allah ka sa mu zamanto masu godiya wa ni'imar da kai mana. Allah ka taimake mu a rayuwa, ka gafarta mana kurakuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.